Take cewa menene maganin gastric ulcer, wato chronic one, wadda ya yi miki a hanji har ya kai yana hana azumi?
A shine Laraba suke ce masa qurhatul mu'addada.
Na'am.
Ma'ana cuta ce ta ulcer, wanda kuma daga cikin alamomin da Dr. Muzaffar ya yi magana a kai, wato bala'in ulcer ya kai bala'i mai muni.
Na'am.
Yana sa ciwon kai, yana sa zafin jiki, yana sa kafaɗun mutum ya ji kamar an ɗora masa kaya.
Na'am.
Yana sa mutum ya ji baya jin daɗin komai a duniya.
Na'am.
Yana sa ƙafafuwan mutum su dinga ciwo, yana sa haki, yana sa bushewan baki.
Na'am.
Amma duk wanda yake so rabu da ulcer, kafin ya sha magani sai ya rabu da dukkan nau'in abin da yake da maiko ko abin da yake gasasshe ko soyayye.
Na'am. Maiƙo wani iri?
Maiko general maiko, duk abin da ya shafi ko nama ne ka tabbatar da kitse a ciki, in kana ci ba za ka warke ba.
Na'am.
Domin wannan gyamban da yake ciki, maiko yana hana shi warkewa.
Na'am.
Cin kitse yana hana shi warkewa, cin jan nama yana hana shi warkewa, cin kifi yana hana shi warkewa.
Na'am.
Shi yasa duk mai ulcer zaka ga yana irin wannan mai gastric ulcer din, zaka ga yana gyatsa, wani lokacin ma har yana fitar da kaki na jini da makamantansu.
Na'am. Na'am.
Amma mafi gudu, mafi sauƙi hanyoyi guda shida ne. Hanya na farko, ana samun asalin gwanda. Gwanda ake samu, wannan gwanda namu nunanne.
Na'am.
Aka samu gwanda nunanne sai a samu madara.
Na'am.
Madaran babu laifi a samu irin wanda yake da low fat ɗin nan, ba sai na faɗi sunansa ba.
Na'am.
So in aka samo shi sai a samu blender, sai a yi blending ɗinsu, gwangwaminsa.
Wato gwangwaminsa kenan. Na'am.
Kamar yankan gwandan ko na 200, ban san dai tsadan gwanda a garin nan ba, da ke a kudu na ga yafi arha.
Na'am. Na'am.
In aka sa sai a yi blending. In aka yi blending ɗinsa sai a samu athal kankara, sai a ɗan sa shi kaɗan ya ɗan yi sanyi.
Na'am. Na'am.
Ya subhanallah. Duk mutumin da ya sha wannan ulcer, na ga mutumin da baya iya tashi, aman jini yake yi, amma cikin nasarar Allah a kwana 2 Allah ya cire masa cutarsa.
To malam, ya yanayin sha? Da safe yaya, da rana da na'am.
Yanayin shan, kofi guda mutum zai sha kafin ya karya.
Na'am.
In ya sha da safe, ya sha da rana.
Wato yana tashi da safe kafin ya sa wani a bakinsa.
Yana tashi da safe shi zai fara sha.
Na'am.
Hanya na farko kenan. Akwai hanya na biyu kuma wadda wannan malami mai nabatatu tibbiya ya kawo, ya ce za a iya kawowa, za a iya samu almauz ma'al ayaba.
Wato ayaba kenan? Na'am.
Ya ce za a iya samo shi da kuma ruwa mai sanyi.
Na'am.
Almauz ma'a thalj, ma'ana kankara da kuma ayaba.
Na'am. Ayaba.
Da ayaba misali a samu ayaba guda ɗaya da safe a ci.
To ayaban guda nawa? Na'am.
In aka ci ayaban bayan minti 15 sai a sha ruwa mai sanyi.
Sai a sha ruwan sanyi. Na'am.
Wannan ma yana yi sosai. Na biyu kuma min babu tajruba, ganyen gwanda idan mai ulcer yana shan sa, alkhairin da yake ci na farko shine yana warkar da gyamban da yake ciki.
Na shi ma dafaffen ganyen gwanda?
Dafaffe.
Na'am.
An yi hanya biyu ne, ko a mai da shi juice ma'al halif, asir nasa da madara.
Na'am, da madara. Na'am.
Ma'ana an yi blending ɗinsa kenan, sai a zuba masa madara a sha.
Na'am.
Wannan yana yi da izinin Allah. Ko kuma a samo asalin 'ya'yan gwandan a yi blending ɗinsu a sa musu madara, duka yana yi.
Na'am.
Amma dai mafi sauƙi tafasa ganyen gwanda a sha shi yana yi. Limamin shak namu yana Mina, ya ce min shi har an kai shi ɗaki ma za masa tiyata, sai abokinsa ya ce ba za a yi ba. Ya ce ba ga gwanda a gidanka ba.
Na'am.
Ya ce da ya fara sha, ya ce to yanzu malam ba ma azumi na farilla ba, ya ce nakan iya azumi ma na irin Litinin da Alhamis ɗin nan.
Na'am.
Ya ce kuma sannan saboda tsaban abu ma wata rana ma nakan wuni ma ban ci abincin ba.
Na'am.
Shi kuma abokinsa ya ce to ai shi alhamdulillahi, ya ce shi da ya warke ma a rana yakan iya shan zungurin taba guda.
Na'am. Wato ana iya warkewa gaba ɗaya daga ulcer.
Ayi ulcer ana warkewa, babu cutar da Allah bai saukar mata da magani ba.
Na'am. To malam, idan misali mutum ya ji ya warke, zai iya komawa yana cin maiƙo da sauransu ko kuma a'a ya nisance su ko ya yi taka tsantsan da su?
Abin da yake faruwa, abin da yake faruwa tsakani da Allah, mafi yawan cutan ulcer da yake faruwa akwai sinadaran abincin da muke ci wanda yana ƙara mana ulcer.
Na'am. Na'am, kamar me kenan?
Sinadari irin na monosodium glutamate.
Na'am, yana ƙara ulcer.
Duk wanda yake da ulcer zaka ga ka ci abinci, amma kana gama cin abincin zaka ji tashin zuciya.
Na'am.
Kana gama cin abincin zaka dinga jin suyan zuciya, heartburn. Monosodium glutamate ɗin da yake cikin sinadarin abincinka.
Wato ya kamata mu rinƙa duba ingredient ɗin da ke cikin ababen da muke siya muke ci.
Duk abin da zaka ci ingredient, in ka ga akwai monosodium glutamate sai ka haƙura da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan amana ce ta ilimi, dole sai mun yi magana a kai mu faɗa wa juna ba a warkewa. Don gaskiya duk mai ulcer in yana bin waɗannan, kuma akwai ciye-ciye da ya kamata mai ulcer ya rabu da su.
Na'am.
Kaga irin snacks ɗin nan waɗanda ake soya su na waje, da soyayyen ƙoyi da soyayyen ƙosai Da kuma soyayyen doya da soyayyen nama, duka mai ulcer bai kamata ya ci ba.
Na'am.
Hatta miyan man gyaɗa ma bai kamata mai ulcer ya ci ba, ya koma miyan manja. Shi yasa 'yan kudu sun fi mu lafiya, ba za ka taɓa jin, saboda ciye-ciyensu da ganyayyakin su.